Da farko za mu so ka gabatar mana da kanka ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Musa Garba Maraban Jos.
To kai ka samu halartar wannan taro ne a matsayin mijin shahidiya wacce ta shahada, an ce akwai matarka wacce ta shahada a su. Ko za ka ɗan tuna mana wani abu dangane da ita wannan matarka da ta samu wannan babban rabo?
Na'am, to alhamdulillah, dan abin da zan ce game da ita wannan baiwar Allah shahidiya wanda Allah ta'ala ya albarkace ta da wannan shahada a Gyallesu sakamakon kai wato ainihin kariya ko kuma mu ce da fa'i dangane da abin da azzalumai suka kai hari ga Allama Said Zakzaki a ranar 12, 13 da kuma 14 ga watan Disamba na 2015. Wannan baiwar Allah gaskiya, musamman dangane da al'amarin zamantakewa mu da ita, don gaskiya ta wannan janibin musamman nake da sha'awa a lokuta daban-daban, saboda abin birgewa, abin sha'awa, a duk lokacin da ta tashi wani aikin ta wanda ya shafi na gida ko na al'amarin harka islamiyya, zaka ga sai ta yi ƙoƙari ta ga ta kiyaye haƙoƙin mijinta da haƙoƙin 'ya'yanta, wanda wannan zai ba ta daman yin abin da za ta yi kai tsaye. Kuma wannan a kowane lokaci, da dare ne, da rana ne, da safe ne, da kowane lokaci sai ta ga ta sauke haƙoƙin duk wanda suke ƙarƙashinta, sannan kuma sai ka gani ta gudanar da abin da ya shafi al'amurinta na addini. Yasa ba ta da wata katanga ko iyaka game da abin da ya shafi wani abu na gudanarwa game da harka islamiyya.
Zuwa ne kake tunawa da ita?
Na'am, gaskiya ina tunawa da musamman abin da ya shafi kulanta da yara da kuma abin da ya shafi kulanta da ni musamman kamar yadda na faɗa, da kuma duk lokacin da a wani program wanda ya shafi su malam za su je kamar jaula ka zai zama kamar mu'tamar kenan da ake a garuruwa daban-daban. Za ka tana da shimma, ko da ba kuɗi a ɓangare na wanda zan bata, za ka ga dama akwai hanyar da ta sa take samu na kasuwanci. Wannan abun ya daɗe yana ban sha'awa sosai dangane da ita. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.